Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga wata amana da za ta kasance tsakaninmu da ku. Saboda yanayin yadda ƙasa ta zama abin da ta zama, wannan sirri da muka kawo muku ko da za mu kawo muku sirri ne na layar zana, ma'ana ba duhu ko layar ɓata. Kuma insha Allah sirrin mujarrabi ne cikin yardar Allah, domin 'yan uwa da dama suna neman wannan laya. To amma muna kira ga 'yan uwa ƙananan almajirai da manyan almajirai, da Allah ku fita harka irin wadda ta shafi maganin bindiga ko layar ɓata. Akwai abubuwa da dama da za mu haska muku. Mafi wahalar da 'yan uwa suka sha, wasu sun sha ne wajen neman layar ɓata. Mafi wahalar da wasu 'yan uwan suka sha, sun sha ne wajen neman layar zana. Mafi wahalar da wasu 'yan uwan suka sha, sun sha ta ne wajen neman maganin sagau ko ƙibugu. Wai yanzu idan an ce maka ka je ka nemo maganin bindiga za a baka miliyan 100. A matsayin ka na almajiri, in an baka miliyan 100 ɗin me za ka yi da shi? Na san dai da zarar kuɗi ya yawa a hannunka za ka shagaltu da abubuwan alkhairai, ƙila ma wannan kuɗi ya raba ka da alƙur'aninka ko iliminka ko wani abu, ya zama maimakon sunanka ga almajiri ka koma wani suna. To kuma wanda ya baka miliyan 100 kamar yadda su suke faɗa, ko miliyan 50 ko 60 ka bashi maganin bindiga ko layar ɓata, to shi me zai yi da su? Ya kamata mu kula, mu tsaya, mu nutsu. Kuma layar ɓata da maganin bindiga da tasarifai, in kana neman azzalumai a cikin malamai to ka nemi 'yan wannan fannin. Dan ɗaiɗai mutumin da bai wahala ba, bai wahaltu akan neman waɗannan abubuwan ba. Kuma ko ka nema ma duk ƙarya ne, ba ma a karɓa, ko da an zo za a saya yaudara abin yake zama. Dan alhamdulillah na taɓa ba da wata maganin bindiga da take layar ɓata a garin Sokoto, wadda aka ce za a ba da miliyan 300 na bayar, suka je suka gwada, ta yi sati har uku a hannunsu. Sai da ya koma daga ƙarshe da wanda aka ba layar da wanda ba a ba layar da wanda ya suka karɓi layar, in na kira su ma ba sa ɗauka. Wadda aka ba da laya aka ce gashi nan ka je ka jaraba tsawon sati 3, in ta canja duk bindigar da ka sani ta duniya ka je ka gwada da ita, duk wani guri da ka san a duniya ba a shiga, ko banki ne ka je ka gwada shiga ka gani. Aka ɗauki alkawarin nan, aka yi takarda, aka rubuta da zummar bayan sati 3 in ya cika, su sun yi magana ma sati 2 za su ba da kuɗin. Ya koma in na kira ba sa ɗauka, in na kaza ba sa ɗauka. To daga ƙarshe ma dai mutanen nan saboda cin amana sai suka kira mu a zo a karɓi kuɗi, muka tafi. Da muka je mu na ce ma sauran abokan tafiya kar su shiga. Sauran da muka shiga gidan, wallahi malam in ka ga abin da suka yi mana, sai aka rufe aka sa su burinsu ma su ɓatar da mu. To alhamdulillah mu layar ɓatan mu ba laya ba ne, mun yi amfani da layar ɓata ne na kuka, wanda nan take muka ɓata kuma Allah ya kuɓutar da mu. Ita kuma layar ne mata kiranye na dawo da ita. Don haka mu guji irin waɗannan hanyoyin da hanyoyin zaiba, hanyoyin turare, kaucika na banza da malaman banza suke samu muke siya, ko in ce da wasu malama ɓata gari suke samu muke siya, wadda duk gwagwarmayar da kaga ana yi a group da neman sharrance sharrance da neman daƙile ayyukan alkhairai, irin waɗannan azzaluman mutanen ne ya za a yi a koya wa jama'a abubuwan da suke ƙarya a kan shi. Da haka insha Allah yau dai kan cikin yardar Allah mun lalubo layar zana mun zo muku da shi insha Allah. Duk wanda yake da ra'ayi insha Allah ya je yayi ya gani mu jarrabe. Mu dai har kullum fatan mu insha Allah mu gudu tare mu tsira tare insha Allah, saboda yanayin da ake ciki a wasu garuruwa na wannan ƙasa da ma 'yan uwanmu da suke irin ƙasashen Sudan da Libya, da wanda suke Arlib da wanda suke Niger da wanda suke Ghana da Togo, Kamaru, Egypt da sauran dai ƙasashe insha Allah. Wannan takarda kamar dai da kuka ganta a jikinta hoton hatimin za ka gani. To insha Allah in ba a manta ba mun ba da ruwa da ake amfani da shi na layar ɓata, amma duk maganin da ka sani na layar ɓata na duniya babu kamar kuɓewar nan da ake yin ta, da ake yin sa da ƙwan makwarwa. An alhamdulillah dubban jama'a sun yi amfani da shi kuma cikin yardar Allah sirrin nan na kuɓewa mujarrabi ne. Dukkanin sirrukan da muka bayar na kuɓewa na layar ɓata da bindigar nan to mujarrabai ne. To kuma ga wani ma an kuma jarrabawa shi ma mun dawo muku da shi insha Allah. To haka dai zaka rubuta wannan takarda insha Allah, zaka samu saiwar runhu da kuma saiwar komarya da kuma da saiwar komayya da kuma ƙasa su. Za ka sa su, in ka same su za ka sa su bayan saiwar runhu, saiwar komayya, Da wata saiwa da ake ce mata ɗibugu, da wani abu da suke ce masa gwaiwar kare. Za ka same su ka dake su, ka haɗe su, ka zuba su a cikin wannan laya, ka naɗe ta da zare, ka rufa ta da turguɗi, ka ɗinke ta. Ma'ana turguɗi shine kalar yadin da bugage ko kuma buzaye suke ɗinkawa. Baƙin yadi ne, za ka gan shi yanayin shi ƙyalle ne, yana da ɗaukar ido. To shine ake ce ma turguɗi. Sai kuma ka samu fata ka sake ɗinke shi babu hanci, ka saka ta a cikin aljihunka. To insha Allahu duk lokacin da ka so ko kuma wani yanayi wanda zai iya cutar da kai, insha Allahu za ka ɓace ɓat. Insha Allahu ba za ka fito ba har sai ka samu natsuwa, ko kuma ka tsinci kanka a gida, ko kuma ka tsinci kanka a wani guri mafi aminci. Wannan sirri insha Allahu mujarrabi ne, duk wanda yake so kuma yake da ra'ayi, ko ka san wani da yake da wannan damuwa. Kuma akwai yanayin da ake ma wannan sirri, an yi rubutun aka zuba maɗan ake miya da shi. Duk wanda ya ci bindiga ba za ta ci shi ba, kuma Allah da duk yadda ya so zai ɓata. Kuma duk wanda ya ɗaga wani makami don ya cutar da kai, wallahi ba zai cin maka ba. Amma dai a fi kulawa da magungunan da muka sa na layar ɓata na wannan kuɓewa insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wadda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.